Allah kai na abun godiya da abin da ka kaddara mana ya zama mana alheri ne a nan duniya da lahira. Allah, yan uwanmu Maiduguri, wannan gyaraban zabi ne wanda kake ma bayinsa in sun ci nasara wannan gyarabawan shi ka saka masu. Tun muna fata mu tare da yan wa Maiduguri zam ci wannan gyarabawan ga Allah ya mana, wanda ya taba rai, mafi yawa mutane sun mutu, ya taba dukiya, ya taba lafiya, ya taba duk maskuni wajen da al'umma suke samu kwanciya a wurin duka baki ɗaya. Duk waɗannan gyarabawa ne Allah ya ma Maiduguri. Ba gama fitinan Boko Haram kuma ga abin da Allah ya yi. Shi Allah da ya halce mu shi ya kaddara wannan abun domin saka masu.
Na'am.
To abun farin ciki shi ne haɗin kan da suka yi, Malam Umar.
Na'am.
Akwai fajirai fasikai wanda suke so su hada su da gwamnoninsu da shugabanninsu, a tala ana juna, a ce wannan ambaliyar ruwan laifin gwamnoni, a taimar da shi siyasa na zage-zage.
Mm. Mm.
To amma mutanen Maiduguri, tun da mutanen nan sun san abin da ya kamata, sun koma ga abun ga Allah.
Mm. Allahu akbar.
Shi kagan su karɓi gwamnoninsu da shugabannin nasu da murna da kuma jajin juna.
Mm. Mm.
Wannan shi zai ba su nasara.
Gaskiya ne.
Amma zagi da la'ana da tsine masu, su ba Allah ba ne.
Mm. Gaskiya ne.
Shi gwamnan ko wanda zai zo ko shugaban kasa ne, ba shi ne zai iya yi ambaliyar ruwan ko ya dakata da shi ba, bai isa ba.
Na'am.
Abun hannun Allah yake.
Mm.
Amma abu ya same su, sun yarda Allah ne ya yi, kuma sun hada kai da shugabannin nasu ba tare da tsinuwa ba.
Mm.
Da wani state ne sai ga an hadu, an samu yan sararu suna ta zagi ana jifa, ba kula da su ba.
Na'am malam. So. Mm.
Gadan macen ba iya gina shi ba, a gina shi da ƙarfe har sama. Abin da Allah ya ce a yi shi za a yi.
Allahu akbar.
A gina shi daga kasa har zuwa sama.
Allahu akbar.
Shi Allah daban ne, sunansa Allah, mu bayinsa ne, ya kadara bu haka za a yi.
Mm.
To muna masu wannan irin haɗin kai da suka yi da abin da kuma suke yi.
Gaskiya ne. Na'am.
Madadin wannan Africa TV muna da masoya a Maiduguri da yawa wanda suke mutaba, suna samun ilimi da ma zaman baki ɗaya kasa da yan wantaka da ƙauna da juna. Muna masu jaje, muna fata ya Allah ya arhama, muna tawassul da sunayenka kyawawa da kaunan shugaban talikai.
Na'am.
Allah ka fito da yan uwan a cikin wani halin suke ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Kuma Umar, zaka yi mamaki ka sayin zance arewa da mutum ya tashi saki baki ce ba mutan kirki arewa ba shugabanci.
Mm.
Wallahi Malam Umar, in ka ga masu dukiya mu
Mm.
manya da kanana inda suka nika gari suka tafi suke ciyarwa suke tosayawa, abu zai baka mamaki.
Allahu akbar. Na'am.
Kawai shiriri ta ne shi ka ce wani abu aka mana. Amma muna da shugabanni a cikin masu dukiya, muna da shugabanni malamai wanda sun sa abin da suke yi, muna da shugabanni 'yan siyasa wanda ya san ya kamata, muna shugabanni a cikin matasa zarata masu addini.
Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Allahu akbar.
Duk a haɗa kai asar arewa na wallahi ina ganin ko ƙasan Khalij ba za su fi mu ba.
Mm.
Muna da jama'a zarata, muna da mutane ire-yanku da su gama gyami masu hankali da ciyawa.
Na'am.
To tsarin shi ne tashi hankali. Amma duk mutum da yake bibiya a ganin yadda ake yi na tafiya, wanda zaka yi mamaki.
Gaskiya ne. Mm.
La ko ni matashin da amini na ne, na bugu masa in ce muna hada abin da muke so mu tura.
Na'am malam. Mm.
Ya ce mala ai na can.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na ce, ya ce miliyan 50. Da ya tafi matashi ne, miliyan 50 ya ce ina sayin da za a yi.
Miliyan 50.
To iri-irin su ba iyaka a nan Kano da wurare.
Mm. Gaskiya ne.
Ikhlas sun je can da kansu uwa uba a jami'in Dantata.
Allahu akbar. Na'am. Ƙwarai tabbas.
Da ciyo mai albarka rayuwarsa, uba kaka.
Mm. Na'am.
Wallahi ni ma yanzu wannan tafiyan ba zan iya haka ba, yanzu har da nake ciki haka ya yi jika da ni.
Allah sarki.
Ya tashi ya tafiya can. Riƙe shi ma ke yi.
Gaskiya.
Ya je ga me ake yi inda yan wasa suke ciki.
Allah sarki. Tabbas.
Allah ya ba mu mutane. Allah ya ba mutane masu albarka. To amma akwai abin da ke damu, sunansa hasada.
Tabbas.
Duk abin da mutum ke yi ba za a ce Allah ya saka alheri ba. Yaushe zan zama mutane?
Wayyo.
Wannan bawan da muke so a rayuwarsa. Kai wata ne ke ce mara Abraham ne dai na son in bar duniya man tafi. Na ce ya hankuri, akwai abin da Allah ya shirya ne.
Allahu akbar.
Wannan karin rayuwar na albarka ne.
Gaskiya ne.
Dubai je yi ko gwamnati abin da zai yi kenan. Je ya ba su kuma ya gansu da ido ya masu jaje. Yanzu dan Allah ce muna da waɗannan mutanen da sauran masu kuɗin da suka kai nasu da matasa da al'umma da masu tunani da irin ku da muna da tsari, me ba za a yi arewa ba? Wannan fitinan matasan da sun zama ma annoba da sata da shan ƙwaya, wallahi wannan zaratan mutane da ire-iren ku da jami'oyi muka yi tsari, wala malam na ganin ba wanda zai kai mu a duniyan nan da shi da Allah ya yi.
Zai komai malam. Gaskiya ne.
Zuciya abu da yake har yanzu.
Tabbas.
Zuciya akwai kyakkyawar zuciya, akwai kuma yin dan Allah, akwai kuma abun arzikin. To amma yanzu ya ga azumi ya shi kullum a ce arewa ba kowa, arewa ba za tsoro ne ake ji ko menene ne.
Gaskiya. Rashin tsari.
To amma muna kukan mu wurin Allah, ya Allah ka haɗa kanmu, ka sara mu yadda za mu je mu tafiya da harka addinin mu da ƙauna da juna, yadda abubuwan Allah yake nuna mana.
Allah. Amin, amin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.